To masu kallonmu, da fatan dai an kwana lafiya, an wuni lafiya. A gurguje ga mu dai a filin wasa da ke birnin Shehun jihar Sokoto masu kallonmu. Ga wasa nan ya haɗu tsakanin aljanin 'yan mage da kuma shagon manin Gurmaɗa. Manin garkuwar Cindo kenan, shine mai wandon ruwan ƙasa daga ɓangaren wato Gurmaɗa. Shagon manu na garkuwar Cindo kenan. Shi kuma mai dogon wandon wanda ya kai hari shine aljanin 'yan magen daga ɓangaren wato kudu. Dukansu dai yara ne kusan sa'annin juna. Shi ma shagon manin ba laifi cikin ɓangaren yara yana da ƙoƙari. Shi ma uwa uba aljanin 'yan magen na ɓangaren wato kudu shi ma ya yi jarumi ne a cikin sa'anninsa. Yana da ƙoƙari. Ɗan mutanen Katsinawan duka kenan. Ɗan garinmu. To gashi nan za a yi rago-rago. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. Wallahi kun dai gana gaya muku dama suna da ƙoƙari su biyun nan, dukkan su gwanaye ne a ɓangaren yara. To ga dai wannan wasa nan, wallahi aljanin 'yan magen ya jefar ma da hularsa, ga shi nan ana bakacen 'yan banza. To ga shi nan an ƙara tahowa za a yi wannan rago-rago. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga shi nan ya ƙara ja baya. To ga shi nan an zo an haɗe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sufi Ibrahima wa Musa. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa aljanin 'yan magen da shagon manin. To alƙalin wasan ya ce a sha ruwa. Masu kallon mu, ga tawaga ta manyan damban nan sun fara dan fitowa. Na hango autan na Aisha, ga shi can ya kawo gari. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, an ƙara dawowa turmi na biyu tsakanin wato shi shagon mana na garkuwar Cindan da kuma wato aljanin 'yan magen. To na hango yalan Sikido ya fito filin daga da shi da dogon Sisko ya tafi gurin Baba Dan Moyi suna gaisawa. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To masu kallon mu, Bahagon Umaru Gurmaɗa kenan ya sauka birnin jihar Sokoto masu kallon mu. To, Abdullahi Ashafanmu ne ya ɗauko waƙar Bahagon Umaru gashi nan.
Gaisuwa masu kallon mu.
Kai kiɗa mun hada, wanne da aikin kiɗa mun. Ƙarya yaro ya sha, ƙarya yaro ya sha, bai yi kamar babba ba, mahaukaci ba kan. Sama za da rama, tsaron da wasa gano. Sama za da dama, fara da karu, shin wai in zaki ya kashe giwa? A'a. Alhaji su wallah, shin wai in zaki ya kashe giwa?
To masu kallon mu, Bahagon
Shaku ba su kashe ka gaba na
a gaban Abdullahi Mustapha masu kallon mu.
Kullum ya san suka yi ma, shaku kullum kulli suka yi ma, shaku kullum jiwa suka yi ma, kuma ba su kashe ka gaba na domin
haka Allah ya yi abu.
Mana ta kayatu rama su haushi, annaba.
To masu kallon mu, Bahagon Umarin
To shege ya dawo. To shege ya dawo.
Tashi an kare kenan.
Uwa ba gwa Ramadan. Uwa ba gwa Ramadan. Uwa ba gwa Ramadan.
To.
To daga an na shege ya dawo. Sama zale dama. Gaba da mata.
To masu kallon mu, Bahagon Umarin Gurmaɗan kenan. To masu kallon mu, to masu kallon mu, wallahi Bahagon Tale ne da kuma Bahagon Washa ake ba kacan 'yan banza masu kallon mu. Ayya! Ya masu kallon mu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sufi Ibrahima wa Musa, subhana kaluquna, subhana razuquna masu kallon mu. Wallahi
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son san bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kale na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da golo na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci ganai.
Kwaza bolo kowa shi ya
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan abdu, sannu da fama badar da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo in ka ji an.
Subhana razuquna, subhana kaluquna masu kallon mu. Wallahi dan Bahagon Washan dai ya hallaka Bahagon Calan Jamus ɗin masu kallon mu. Dan Allah dan Annabi ku dinga kuri kuna dan gyara mana. Wallahi Bahagon Washa dai ya aika Bahagon Calan Jamus lahira, ya gano ana ɗan wake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una masu kallon mu. Subhana kaluquna, subhana razuquna. Sufi wallahi dan gado dai, wallahi dan gado dai ya halaka Bahagon Calan Jamus ɗin. Wallahi ya aika shi lahira, ya gano ana ɗan wake, ya je ya dawo a birnin Shehun jihar Sokoto masu kallon mu. Masu kallon mu, wannan yaro dai ɗan gado ɗan Bahagon Washa, wato gade mai gidan nasa nan wanda ba kowa yake ganewa ba. Wannan Yusuf Yalo kenan na ɓangaren gurin maɗa. Ga Baba ɗan Moyi nan ma yana mai wasu baitukoki masu kallon mu. Bahagon Washan dai yaron nasa ya aika Bahagon Cala lahira, ya gano ana ɗan wake a birnin Shehun jihar Sokoto. Dama su wajen uku ne, Abubakar Kalambaina, Yusuf Yalo da Alhaji Bishir Operation Manager. Wato to kamar dai ɗan lukuti ne da kuma yalan Musan Gyalange masu kallon mu.
Yalan Musan Alƙanin Bellon shine ɗan farfari daga ɓangaren Jamus, shi kuma mai hular sanyin ɗan ƙato-ƙato shine ake wa laƙabi da ɗan lukutun Gurmaɗa. To ga dai wannan wasa nan masu kallonmu, dukkaninsu dai yara ne. To masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan dai shi ma tsakanin Salim na wuta-wuta da kuma Bahagon Alin Tarara masu kallonmu. Bahagon Alin Tararan shi ne mai wato jan wando daga ɓangaren Jamus, shi kuma mai baƙin wandon na can ɓangaren shi ne wato Salim na wuta-wutan daga ɓangaren wato Gurmaɗa. To masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan. To ga dai wannan wasa nan masu kallonmu. To ga dai wannan wasa nan masu kallonmu tsakanin Salim na wuta-wutan da kuma Bahagon Alin Tararan. Eh, ga dai wannan wasa nan. Alhaji. To masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan an kai hari, ga shi nan an kai farmaki mai kyau, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallonmu. To masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan, wallahi tallahi, Salim na wuta-wutan yana nema ya hallaka shi, amma dai alƙalin wasan ya ce a dawo tsakiyar fili. To masu kallonmu, ga wasa nan kuma yanzu ya haɗu tsakanin na Aisha da kuma wato Bahagon Manca. Mai dogon wandon shine Bahagon Manca daga ɓangaren wato Jamus, shi kuma na Aishan shine mai gajeren wando daga ɓangaren wato Gurmaɗa. Eh, ga shi nan dai an take an raba rana masu kallonmu. To, ana fafatawa ne masu kallonmu tsakanin Alhaji Babangida Asaba a bari da Alhaji Mustapha na garin Gombe masu kallonmu, ko kuma Alhaji Sani Mai Goro da kuma mai girma Alhaji Gamban Marafa. Ga dai wannan wasa nan masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. Alhaji Nasiru Wamboyi ne ake fafata wannan wasa da shi da Alhaji Dr. Babangida na Gurmaɗan jihar Katsina. Ga dai wannan wasa nan masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan. To masu kallonmu, Ali Bashir FKD da kuma mai girma Yariman Hiliya ake wannan wasa. Alhaji Ali Kwasar da Abubakar Kalambaina, ga dai wannan wasa nan ana bakacin 'yan banza. Alhaji Inusa mai agwagwa da Sani Germany ake fafata wannan wasa. To masu kallonmu, wallahi an yi cinkuna makwaɗo masu kallonmu, Bahagon Mancan da kuma na Aishan. To masu kallonmu, ga dai turmi biyu nan an ƙara dawowa haɗari na biyu masu kallonmu. Wallahi ga shi nan an ɗan ba da space, amma space ɗin nan ya fi Legas nisa. Eh wallahi masu kallonmu, ga shi nan an ƙara dawowa dai haɗari na biyu tsakanin shi Bahagon Mancan da kuma na Aishan Gurma ɗan masu kallonmu. Tawagar Alhaji Baba na 'yan kuzo Ciyaman na Gurmaɗa na ƙasa, wai na Jamus na ƙasa, da kuma tawagar Alhaji Yahaya Ibn Yusuf Kash Ankari, tawagar Gurmaɗa ta ƙasa kenan, shugaban Gurmaɗa na ƙasa. To masu kallon mu, bagon mancan ya fasace shi, ya sace shi, amma dai wallahi na Aishan ya cinye wannan farmaki da aka kai masa. Gashi nan ana ta farmakar juna. Bagon manca, bagon manca again. To alƙalin wasan kamar ya nuna ya ɗan ji ciwo, ya dakatar da wasan, yana yi mai magana masu kallonmu. To masu kallonmu, ga wasa nan an take, an raba rana tsakanin autan na Aisha da kuma ɗan dabar autan ɗan Bunza masu kallonmu. Mai safa a ƙafan da wando ashkala shine autan na Aishan daga ɓangaren Gurmaɗa, shi kuma ɗan daba autan ɗan Bunzan shine mai baƙin wando daga ɓangaren wato Jamus, arewa kenan. To ga dai wannan wasa nan masu kallonmu. To masu kallonmu, wallahi gashi nan an fara kai farmaki tsakanin autan na Aishan da kuma ɗan dabar autan ɗan Bunzan masu kallonmu. Ga dai wannan wasa nan masu kallonmu. To gashi nan wato Farar da Tabola ya ce ana yin rago-rago, gashi nan an zo an haɗe. Ga dai wannan wasa nan masu kallonmu tsakanin autan na Aishan da kuma ɗan dabar autan ɗan Bunzan masu kallonmu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sufi Ibrahima wa Musa masu kallonmu. To masu kallonmu,
Lokacin kashewa yayi.
Ɗan dabar autan ɗan Bunzan kenan a gaban Abdullahi Ashafa ya ɗauko waƙar ta gado.
Wurin da za ka kashe shi, ina ana ma haya, bawa ina ana ta kaya, iyakaci na waƙa wallahi abu baya daure a an kawai ka san wani bugun mai ƙari.
To masu kallon autan na Aisha kenan shi ma a gaban Abdullahi Ashafan masu kallonmu. To masu kallonmu, gashi nan an taho an ƙara haɗewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ga dai wannan wasa nan masu kallonmu, gashi nan ana yin wannan rago-rago. To masu kallonmu, ga dai wallahi ya bashi lamani masu kallonmu, ya ƙara bashi lamanin bugu masu kallonmu. Wallahi ɗan dabar autar ɗan Bunzan ya yi wani ihu, ya dirfafi Aminu, Aminu ya dirfafi wato autan na Aishan, amma dai ina masu kallonmu. To masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan.
Kyautar shi ta wuce, na gode.
To alƙalin wasa dai gare kallonmu, ga kuma wani wasa nan ya ƙara haɗuwa again tsakanin ƙaddara autan ɗan Bunzan da kuma wato Bahagon Yalo ɗan Suru. Mai wandan ruwan ƙasa-ƙasa shine Bahagon Yalo ɗan Surun daga ɓangaren wato Gurmaɗa, shi kuma ƙaddara autan ɗan Bunzan shine wato mai wando jeans daga ɓangaren wato Jamus. Can kuma fatalwar shagon Alabo ne da kuma aljanin Yahayan Tarasa, shi ma suke bakacen 'yan banza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To wannan wasan da ya zama biyu. Shi fa aljani dama ba jira, Wallahi ya kora fatalwa, kusan fatalwa kamar jaki yake. Nan kuma an ci gaba da fafatawa tsakanin Kaddara autan ɗan bunzan da kuma Bahagon Yalo ɗan Surin. To masu kallon mu, ga dai Bahagon nan ga kuma Kaddaran nan masu kallon mu. Kaddara dai kamar yau dai ya gamu da gamansa, duk da dai ɗan banza ne shi ma. To masu kallon mu, ga dai wannan bakin damba nan, wallahi aljanin ya hayar tarasa jibgarsa yake kamar da azazza. Dama na gaya muku kamar naman jaki yake ci ɗan shegiya, bai faɗuwa, wallahi bai faɗuwa. Kun dai gani masu kallon mu, ya kashi bakin iyaka. Haka haka za a yi ta yi. To gashi nan za a ƙara wannan rago-rago. To ma ayya! Ya masu kallon mu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi wani bako ba a san halinka ba daga ɓangaren Gurmaɗa dai, wallahi an halaka shi. Ga Bahagon Umaru nan sun zo suna kanikancin kayansu.
Yaba yaro wallahi ba bido babba ba, in ka ji an yaba maulo halama ba bido goge ba, in ka ji an yaba damben mutu a mai kuri ba tuno batun shago ba da ado mai hagun mai da mai hagun takiya ka koma dama. Yan maza ku ji kiɗin ku tuturu na bakura duna mahaukati na yamma gari ni rigima aradu mai ɗime ko irma mutuwa ina ruwanki da tsoho kai su lafiya gidan ɗan gangu. Sanu da fama ɓale da sanu da fama ɗan Abdu, sanu da fama badara da kai da bayi na kan da ɗan namijin duniya gaban ka da ƙarfi goge mai kashe maulo. Samji idan hakin da kalamuno lafiya a kai maki gawa yaro gafara ka ga sababi nan ka da arabu ta fari malam baka san halin kanin ajali ba sanu daɗi ba shi da mutuwa ke daɗi kina kai.
Alƙanin Bello nan ya zo gurin mai gidan nasa sakamakon ya hallaka bakon Gurmaɗa ne wanda yake da suna bako ba a san halinka ba, ya aika shi lahira ya gano ana ɗan wake. Masu kallonmu a birnin Shehu jihar Sokoto.
Wanda ya tura mai 10,000, in akwai wanda ya baka 10,000 to in baka 50,000.
To masu kallonmu, wallahi an rukume tsakanin Yalo na Sikido da kuma Shagon Buda.
Cin uwa yana saboda shi. Yadda nika bin yaron can kwasan wanga yaron ni promote wannan yaron.
An bani. To masu kallonmu, tsohon ɗan damba ne dai da kuma sabon ɗan damba wallahi.
Kai na Aisha bai dawo ba wallahi.
Na Aisha mai dambe na ɓangaren Gurmaɗa da kuma Yalan Sikido.
Amma Musa ya aika electric kai ga banza nan an baka dama. Ga banza nan ka samu. Kada ka tawo gobe ka ce na ma wulakanci. Kada ka ce ban kyautawa ba, kuma kada ka zage ni da abina. Wallahi business da aka yi samu ne.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Ni shi ne wanda sun ka zo tare.
To masu kallon mu, gashi nan an yi tare wallahi.
Da shi da agan tsare, 5,000 on day.
Kowa ya ji kowa.
To, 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 to,
Kallon mu. Dogon Sisko ne aka taka dambe da shi da Dogon Kyallu.
Kowa shi fito shi Na gaji da jin kunya. Wallahi bai yiwa haka, bai yiwa. Ana muna abin da ba daidai ba in the name of relationship. Wallahi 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 abin da bai yiwa haka.
To masu kallon mu, dare dai yayi amma al'umma sun tsaya su kalli yadda wannan wasa zai kasance tsakanin shi Dogon Kyallin da kuma wato Dogon Siskon masu kallon mu.
Ka kashe mana wayarka. Ka kashe.
Ga dai wannan wasa nan.
To ka shaƙa can.
President Tambuwal dai ya ce ya sa ₦50,000 ga ta nan a fili, duk wanda ya ci ya ɗauka tsakanin Dogon Kyallin da kuma wato Dogon Siskon. To, Dogon Kyalli ya kai kafa.
Kawo min ₦50,000 nan. To ga ₦50,000.
Ko buge shi ba ɗan mai 5,000, shi ba Abdullahi 5,000. A ɗan mai 4,000, Abdullahi 4,000, Aminu 3,000. Kashe ba ɗan
To masu kallon mu, gashi nan an yi wani karin batta tsakanin Dogon Kyallin da kuma Dogon Siskon masu kallon mu.
Ko raba su.
To gashi nan dai an ƙara dawowa tsakiyar fili masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan ana bakacen 'yan banza. To masu kallon mu, komai yana iya faruwa masu kallon mu.
Dogon Kyallu ya kai mai hannu.
Wallahi babu reni. Kai ina ka san da wallahi duka.
To ga dai wannan wasa nan dare dai yayi, amma dai al'umma sun tsaya su kalli yadda wannan wasa zai kasance masu kallon mu. Kun dai ji abin da President Tambuwal yake faɗa cewar ga naira 50,000 cash duk wanda ya bige wani. Dogon Kyallu da kuma wato Dogon Siskon masu kallon mu.
Wallahi ba ku burge mutane ba. Wallahi wallahi ba ku kai.
To masu kallon mu, an ƙara yin karin batta. Dogon Kyallu, Dogon Kyallu da Dogon Sisko masu kallon mu.
Kada buga, kada buga, ba buga. Cikin dambe ake, ba a raba wallahi.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga shi nan dai President Tambuwal ya riƙe 50,000, ya ce duk wanda ya yi bige wani ya ɗauka.
In ma kan mutane ina kaɗa ta. Abinda nake so, ko buge kashe ba kowa ko ɗari.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, an ƙara kai haɗari.
A tsaya, a dawo, a dawo. Ba a raba, ba a shan ruwa. Dubu na.
Wallahi ba magana rabawa.
Wallahi sai an kisa.
To
Dubu na hamsin ka magana.
ga dai President Tambuwal nan yana kewayawa da 50,000.
الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
To alƙalin wasan dai sakamakon dare ya yi.
Ku taho ga wani ka gashi. Ko ga ga naira 50,000. Kuma damben 50,000. Kuma ni abin da nake maka iya ɗau 5,000 ga 5,000. Wanda ke
Don haka ba su yi damben dubu
Ɗan gyara kai, gyara mana kuma kana kallon mu.
Ga suna baka, ka aje su sai gobe su dawo su tsara tumbin su.
To masu kallon mu, kun dai ji abin da President Tambuwal ɗin ya faɗa masu kallon mu.